A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin watan yaro ƙarami, wanda a taƙaice matakin jarirai yake yaro ƙarami. Ga abin da Sheikh Gani Annabarsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 232, yake cewa mafarkin yaro ƙarami jariri yana nuna ɓacin rai ne da wahalhaloli za a shiga wanda za su ta juyawa, saboda mai yara ƙanana da mahaukata ana shan wahala wajen riƙe su fiye da kowane irin jinsin mutane. Saboda haka yaro ƙarami in aka gan shi a cikin mafarki, mutum ya ga ya ɗauke shi kuma shi namiji ne ba mace ba, yana nuna cewa lallai ƙila mai yiwuwa za a tsare shi a kurkuku, saboda yawanci wannan yaron kamar kurkuku yake, ba zai baka ka je kasuwa ba, ba zai baka ka je masallaci ba, dan ba za ka je na maka kashi ko tusa ko wani abu makamancin wannan ba. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya gan shi da jariri wata husuma ce za ta same shi wadda a ciki zai talauci. Wasu suka ce a'a, gaskiya gushewar damuwa ne da bishara da sauran, saboda ayoyi da yawa sun zo akan cewa wa basharnahu bi kaza wa basharnahu bi kaza idan aka haifa wa mutum ɗa. Wasu suka ce a'a, haƙƙin mace ne yake zama alkhairi, haƙƙin namiji yakan zama ba alkhairi ba, saboda shi namiji dole ya fita ya nema, ita kuma mace dama haihuwa shine gatanta. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.